Akwai wani comment ne da na gani kwanaki, to da ban yi niyyar reply ba, amma kawai na ce to bari in reply na shi. So da dama za ka samu muna yin videos, muna yin lesson, muna yin abubuwa daban wanda za ka ga abubuwan da muke yi. Bari mu karanta muku comment ɗin. Comment ɗin yake cewa wai me yasa nake koyar da mutane abin da kowa ya iya? Abubuwan da nake koyarwa suna da sauƙi kenan. Eh to, dalilin da yasa muka mai da hankali akan wa'innan abubuwan da kuke gani, amsa da zan bayar shine ba kowaye bane iya. Idan kai kana tunanin ka iya, to a cikin kashi 100, kashi 80 ba su iya ba. Tabbas ba su iya ba, saboda mu da muke dealing da mutane yau da gobe, mu za mu faɗa maka statistic. Da gaske mutane ba su iya ba. Kuma abin da ya sa muka ga dole mu mai da hankali akan wannan. Idan kuka ga akwai masu content daban-daban daban wanda za ka ga suna koyarwa daban-daban daban, wanda mutane sun fi mai da hankali akan su ga mutum yana speaking, yana using big big grammars wajen nuna cewa shi ya san abin da yake ko kuma ya iya Turanci. Mu ba wani abu ne muka mai da hankali ba, abin da na mai da hankali akai kenan ba. Abin da na mai da hankali akan cewa mutumin da bai taɓa zuwa makaranta ba, bai ma san ya zai ma rubuta abu a Turanci ba, to ni ainihin shi na fi mai da hankali a kai. Sannan kuma ai level level ne, ko wanda muke karatu da su da aka samu, akwai wanda muke fara mishi daga A B C D, akwai wanda kuma za a fara mishi daga grammar ma direct, akwai wanda shi damuwan shi ba wai wa'innan bane, damuwan shi yana aiki ne. Kaga wannan duk ya wuce wannan, that's mean zai iya ɗan ƙananu ƙananun speaking da sauransu. To amma me bare iya little presentation, ɗan formal letter da ake yi da sauransu. So wa'innan abubuwan suna gagarin shi saboda maybe ba a sa shi a hanya bane, ko kuma bayi da template ɗin da zai zamanto ya an ɗora shi akan hanya. So mu aikinmu shine duk yanayinka insha Allahu za mu iya ƙoƙari. Shi yasa duk abin da muke so mu yi, muna so mu kai ga ainihin mabuƙacin wannan abun. Saboda haka idan abin da nake koyarwa ta iya yiwuwa ka sani, to kawai kai ka kalla kuma ka tuna. In baka sani ba, sai kuma ka ƙara ka zo ka koya. Shikenan, abin da muka mai da hankali kenan. Wannan ina ga ya gamsar da kai ko ke a masu tunanin cewa muna yin mai sauƙi. Saboda haka ba za mu daina ba, za mu ci gaba. Kuma insha Allahu da fatan saƙonmu yana isa gurin wa'inda ainihi muke tura musu. Na gode. Saboda haka duk wanda za su shiga school namu su mana magana a WhatsApp, insha Allahu muna ƙoƙarin mu reply. Wa'inda kuma suka yi magana suka ji ba a reply ba, kamar yadda nake faɗa, su koma su sake yi idan ya kai awa 24 ba a reply nasu ba, saboda gaskiya messages suna yin yawa, inda za ku gane cewa akwai abubuwa na shiga kan mutane kenan. Saboda haka idan ka yi magana ka ga ban reply naka ba, ka daure ka sake yin magana in ya kai awa 24 insha Allah. Ni mutum ne na kan kuskure, kuma ayyukan da kuke gani ina dealing da mutane da yawa, so dole ne dole ne irin wannan abun za ku dinga mun uzuri, kuma ni ɗan adam ne kamar yadda na sake faɗa. So idan kai magana ka ga ban reply naka ba, sai ka sake mun magana a ainihin shi WhatsApp ɗin ya kai awa 24. Wanda kuma suka yi har muka yi magana na tura musu yadda tsarin karatun yake, har suka iya biyan kuɗin registration nasu ba tare da kuma an fara musu karatu ba, su ma su yi haƙuri su tabbatar da cewa sun tura min namban da suka mun magana kawai a text message. In na ga text message na san cewa automatic kayi registration, so zan bi namban in je in fara ainihin tura maka karatu kuma in saving namban ka kamar yadda nake bayani. Sabida haka da Allah wannan saƙon da fatar ya isa. Sabida haka sai mu haɗa wani bidiyo na gaba.